Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin A Sanadin Mijina wanda Hanifa Shamaki ta wallafa. Cikin mamaki yake kallon mami bayan ɗage labulen da yayi tare da faɗin, "Lafiya ke kuma, ke da waye kike ta masifa haka?" Ganin Safina zaune da uban turtsetsen cikinta ya sa Abba dawo da kallonsa gare ta. Cikin farin cikin ganin Abbanta ya samu lafiya ta ce, "Sanda dawa Abba, ya ƙarfin jikin?" Shi ma dai da ‘yar fara'arsa ya ce, "Lafiya lau alhamdulillah Safinatu. Ai na samu sauƙi, sai dai ina ta zuba idon ganinki amma baki zo ba." Ya kai ƙarshen zancen nasa tare da tunanin me ke damun ‘yar tasa haka duk ta rame, dan dai mijinta ya faɗa masa cewa bata rasa komai ba a gidanta. Sai dai yana yawan yi masa ƙorafin Safinatu ba ta son yin wanki a yanzu, ko dan cikin da ke jikinta ne oho. Ta ce, "Wallahi Abba ban sani ba." Ya ji saukar zazzakar muryar ta tamkar za ta yi kuka. Mami ta ce, "Ai baban Safina, kawai shigowa za ka yi mita ta ƙare, amma ba zan yarda ‘yata ta zauna a cikin irin wannan baƙar rayuwar ba. Yan saboda Allah kalli yanda gaba ɗaya ya mayar min da rayuwar yarinya." Mami ta faɗa tare da fashewa da kuka, don sosai yanayin ‘yar ta ya taɓa zuciyarta. Yarinya ƙarama amma tana fuskantar ire-iren waɗannan ƙalubale na rayuwa. Wani irin aure ne haka? Cikin masifa Abba ya ce, "Ke dakata Hauwa, dama ina kula da ke tsaf, ba wai son auren nan kike ba. To wallahi bari ki ji, duk kika aikata wani abu wanda ya shafi auren yarinyar nan ba tare da izini na ba, wallahi sai na yi mummunan saba miki. Dama Abdullahi ya faɗa min cewa duk ƙoƙarinsa da yake yi da ‘yarki ba kya gani, haka ma ita ‘yar taki. To wallahi maza ki fita ido na, domin ki kalle ni da kyau, ni ba shashasha ba ne. Yanzu ke ko kunya baki ji ba, kina ƙoƙarin kashe auren ‘yarki?" Abba ya faɗa yana nuna mami da yatsar sa manuniya, wacce ke tsaye ta rufe ƙarfen gadon ƙarfenta sai sharar hawaye take. Sannan ya ci gaba da faɗin, "To ga kinan gata, ke kuma ki sani wallahi baki isa ki lalata zumuncin da ke tsakaninmu da Abbakar ba, dan tun wuri ki yi shirin zaman aure na tsakani da Allah ke da ɗan uwanki." Ya faɗa yana kallon Safina wacce ita ma sai kuka take ganin yadda mahaifin nata babu wani bincike ya rufe su da faɗa daga ita har mahaifiyar tata. Cikin kuka ta ce, "Abba ka yi haƙuri, insha Allahu zan zauna a gidan ya Abdul. Mami ba ta taɓa nuna min na ki zaman aure ba, don Allah Abba kar ka ɗora laifin komai akan mami na. To idan kuwa kina so haka, maza maza ki tashi ki koma gidanki." "Insha Allahu Abba, yanzu nan zan tafi." Fita Abban yayi dan jin muryarsa Salisu suna faɗin, "Ai ni Abba a yadda Abdul ya bani tarihin rashin mutuncin da yarinyar nan take masa, sai na ji tuni ta fita a raina, kuma na tabbatar masa ya mata shegen duka, dan wannan shine ana zaton wuta a makera sai aka same ta a masaka. Dan mu kanmu a da san ba mu so wannan auren ba, a zaton mu shi zai wahalar da yarinyar nan. Amma a jiya da muka haɗu da shi ya fara bani tarihin rashin mutuncin da yarinyar nan take tsula masa, wallahi sai da ya bani tausayi. Ni ce masa na ƙyale ta yayi. To ina ta san haka, ai yana raga mata ne saboda mutuncin mu da ubansa." Nan dai suka taru a tsakar gida suna ta faman maganar su, mama sai zuga Abba take yi, faɗi suke, "Ai duk abin da Safina ta yi kar wanda ya ga laifinta, laifin Hauwa ne, dan muna kallo haka zaka ga ta aiko a ɓoye ta ce yara su amso mata abinci a gurin Safina. Idan muka faɗa mata gaskiya to a nan muke da laifi a gurinta, sai ta ce ina ruwan mu, ai yarta ce." Ire-iren waɗannan baƙaƙen maganganu ke sakawa mu zuba mata idanu. Mama ta faɗa cike da kisa. Nan kuwa Abba ya hau zuba masifa tamkar zai ari baki. Mami kuwa share su ta yi, a ranta faɗi take akwai Allah, amma kallo ɗaya zaka yi mata kasancewa kukan zuci take yi, don ita kaɗai ta san me take ji a cikin zuciyarta game da ganin ‘yar tata a cikin mawuyacin hali. Safina kuwa tashi ta yi ta ɗauki hijabinta, mami ce ta haɗa mata ‘yan tarkacen da ta saba haɗawa kai mata, sai ta cika mata wata baƙar leda biba da tarkace na kayan abinci irin su ƙanzo da sauran gari da ‘yar shinkafa, sai kayan miya su kuka da kuɓewa da dai sauransu. Abubuwa dai na amfani. Kilin mami ta siyo ta kawo mata. Karɓa Safina ta yi tare da godiya ga mahaifiyar tata don ta taimaka mata sosai. Ko babu komai za ta samu ta yi wanki don sosai kayanta suka yi dauɗa. Gashi Safina ba ta son ƙazanta, shi yasa da zarar kayanta sun yi datti take fara masa maganar kilin, wanda idan bata yi hankali ba sai ta sha dukan tsiya kafin ya bata kuɗin. Haka dai ta bar gidan cikin kuka don sosai ta shiga baƙin ciki akan sharrin da ta ji ana kullawa mahaifiyarta. A hankali take tafiya duk da mararta sai murɗa mata take yi, kasancewar unguwar akwai tazara sosai. Hakan yasa ta sha wahala tun kafin ta yi rabin unguwar tasu. Tana yi tana hutawa har ta shigo cikin unguwar tasu. Jin wata irin riƙewa da mararta ta yi ne yasa ta duka a bakin wani ƙofar gida. Zama ta yi tare da dafe gefen marar tata. Still hannunta na riƙe da 'yan ledarta wadda mamanta ta haɗa mata kayan abinci. Sosai ta ɗan huta a ƙofar gidan. Jin alamun masu gidan ne suke rufe gidan yasa ta gano cewar dare ya fara ja kenan. Don haka cikin dauriya ta sake miƙewa ta nufi ƙarasawa gidanta. Muƙullin gidan ta ciro wanda ke riƙe a hannunta.
Da nufin ta buɗe gidan, sai dai ga mamakinta gidan a buɗe yake, don haka ta tura ta shiga da sallamarta. Jin shiru ba amsa ba yasa ta nufi ɗakinta wanda shi ma a buɗe yake. Ga dukkan alamu yana gidan, don ga hasken wutar nepa nan tartara ɗakin, amma ya kashe na waje. Jiki a sanye ta shige ɗakin da tunanin dama yana gidan, amma shine bai je ya ɗauko ta ba, ya bata ta sha wahalar tafiya a ƙafa. Ta kai ƙarshen tunaninta tare da share hawayen da ta ji yana ƙoƙarin zubo mata. Shiru babu kowa a falon, don haka ta ajiye kayanta a gefen firij ɗin ɗakinta tare da cire hijabinta ta nufi ƙuryar ɗaki. Baccinsa yake yi hankali kwance. Ganin haka yasa ta fito daga ƙuryar ɗakin ta dawo falo. Kayan abincin da mami ta bata ne ta fito da su, sai da ta ajiye kowanne a ma'ajiyarsa sannan ta watso ruwa. Don haka kawai ta ji wata irin zufa na karyo mata. Bayan ta fito ne ta ciro wata bakar doguwar rigarta ta sanya tare da ɗaura ɗan kwalinta. Sannan ta kwanta don ta yi sallolinta a gida. Don sosai ta gaji da doguwar tafiyar nan da ta kwaso. Ga wani irin bacci da take ji, sai kuma ƙasan mararta da ke mata ciwo kaɗan kaɗan. Can cikin barci ta ji wani irin mahaukacin ciwon mara ya tashi ta daga bacci. Cikin tashin hankali ta tashi zaune tare da dafe gefen marar tata, sai kuma ta fashe da kuka murya ƙasa ƙasa don gudun kada ta tashe shi daga bacci, don tsoron kar ta sake jawo kanta wani sabon duka. Tun tana kuka ƙasa ƙasa har ta kasa jurewa, addu'a ta fara yi cikin muryar kuka, faɗi take: "Ya hayyu ya qayyum, bi rahmatika astaghith." Tare da yarfa hannayenta don ita kaɗai ta san azabar da take ji. Ganin babu wani sauƙi da take samu sai na ƙarin wata azabar yasa ta miƙe tsaye ta fara kai komo a cikin falon. Wata zuciyar ce take faɗa mata ta tashe shi mana, wata kuwa tana kwabarta. Durƙusawa ta yi a ƙasa tare da dafe kushin ɗin da ke cikin ɗakin. Cikin azabar da bata san sanda ta fara kiran sunansa ba, faɗi take: "Ya Abdul, ya Abdul, zan mutu, don Allah ka taimake ni, wayyo Allah." Jinsa shiru yasa da ƙyar ta samu ta miƙe tsaye ta nufi ƙuryar ɗakin, tana dafe da gini har ta shiga. Ganin har zuwa lokacin baccinsa yake yi hankali kwance yasa ta ƙarasa kusa da shi tana faɗin: "Ya Abdul, ya Abdul, ban da lafiya, zan mutu." Ta faɗa tare da fashewa da wani sabon kuka wanda har cikinta na girgiza. Dan sosai cikinta yayi ƙasa, alamar gab yake da zuwa duniya. Cikin takaicin yadda ta tashe shi daga daddaɗan baccinsa ya ce, "Wai ke wace irin mahaukaciyar yarinya ce? Na dawo a gajiye zaki zo ki takura ni, uwar me zan miki ne?" Ya faɗa cikin zafin rai. Dan sosai ya ji haushin yadda ta katse masa mafarkinsa. Cikin kuka ta ce, "Ya Abdul, ka taimake ni, wallahi mutuwa zan yi. Dan girman Allah kar ka bar ni a cikin wannan halin, ka ji tausayina." Ta faɗa tana haɗe hannuwanta guri ɗaya alamar roƙo. Tsaki ya ja tare da gyara kwanciyarsa don so yayi ya wanka mata mari, amma ganin yadda take roƙonsa ya ɗan ji tausayinta ya sa ya ƙyale ta. Ganin ba za ta samu taimakon ba ya sa ta rarrafa ta nufi wayarta wadda ke saman dressing mirror wanda babu komai a samansa sai tarkacen Abdul ɗin. Jiki na rawa ta rarumo wayar, nambobi ta fara dubawa, sai dai ta kasa gane nambar kowa saboda halin da take ciki. Cikin rashin sani ta danna kiran nambar Maryam wadda a yanzu ba ta Mina, sun koma Abuja. Bugu ɗaya Maryam ta yi picking tare da faɗin, "Lafiya dai Safna, kira cikin wannan dare?" Maryam ta faɗa zuciyarta cike da tsoro. Cikin kuka da rashin sanin makoma Safna ta ce, "Maryam, ki zo, zan mutu." Jin abin da Safna ta faɗa ya sa Maryam ta hantsulo saman gadonta, wanda hakan ya farkar da mijinta wato Mansur. Sai faɗi yake, "Lafiya dai my love?" Ya faɗa tare da tasowa ya matso kusa da ita. Maryam ko faɗi take, "Me ya same ki ne? Ki faɗa min Safna." Maryam, mara ta ke ciwo da bayana da cikina da ko ina ma. Dan Allah ki zo ke da mamina, kar na mutu ban gan ku ba. Ta faɗa tana share hawayen da ke faman zariya a gefen kumatunta, don a yanzu abin ya kuma ɗan lafa mata. Cikin tashin hankali Maryam ta ce, "Ina Abdul ɗin yake?" "Yana bacci ne," Safna ta faɗa tare da juyawa ta kalli gefen da yake. Cikin baƙin ciki da takaici Maryam ta ce, "Kan bala'i, yana bacci fa kika ce? Ki maza ki tashi ki ɗebo ruwa ki maka wa ɗan iska, ni na baki wannan umarnin." Cikin kuka Safna ta ce, "Maryam, baki san ya Abdul ba ne, shi yasa har kike faɗin haka. Ni dai ki taimaka min dan Allah." Jiki a sanye Maryam ta ce, "Ina zuwa, bar na kira makwabciyarki dan kamar na sani na karɓi lambar ta." Ta faɗa tare da kashe wayar da tunanin Allah ya sa ta ɗaga, dan sosai dare yayi. Cikin gaggawa Maryam ta kira maman Mus'ab, sai dai wayar tana ta famar ringing amma ba a yi picking ba. Sai yanzu ne Maryam take da ta sanin kin karɓar lambobin mutane. A cewar ta idan ta samu nutsuwa za ta yi welcome back, dan da yanzu sai ta kira 'yan gidan su Safna. Haka dai ta nace da kiran wayar maman Mus'ab ko Allah zai sa ta ɗaga. Safna kuwa ganin Maryam ta ce mata jira ya sa ta ɗan samu nutsuwa. Sai dai ko minti 2 bata ƙara ba ta ji wani sabon ciwo wanda ya fi na farko. Da sauri ta sake nufar Abdul cikin muryar kuka tare da faɗin, "Ya Abdul, dan girman Allah ka kai ni asibiti, ka taimake ni, kai ma wata rana Allah zai taimake ka." Cikin takaici ya tashi ya nufi ban ɗaki dan ya kula ba za ta bar shi rintsa ba. Bin bayansa ta yi da kallo cikin gunjin kuka ta dafa gadonta tare da ɗora kanta a saman gadon dan ita kaɗai ta san me take ji.
Bayan ya fito ne ya kalle ta tare da faɗin, kin hana da bacci, to na tashi yanzu sai ki faɗa min uban me zan miki, dan kin san dai ni ba zan kai ki asibiti ba. Yanda komai na yan asibitin nan ya zama na cin kuɗi. Ki kokarta ki samu ki haihu, ni wallahi wannan sakarcin naki yayi yawa, sai ka ce akan ki aka fara haihuwa. Ganin tayi lu tayi baya yasa ya dan matso kusa da ita da sauri. Safna kuwa azaba ce ta sa gaba ɗaya jikinta ya mutu, wani irin jiri take gani. Taro ta yayi yana faɗin, ke karfa ki ji wa kanki ciwo, ƴan uwanki su zata cewar bana kulawa da ke. Ki jira ni, bari na je gida na kira mama, dan ita ma ta iya yan dabarun su na tsofaffi, sai ki ga mace ta haihu da taimakon su. Ya faɗa yana zura doguwar rigarsa, babu wani tunani ya ja babur ɗinsa ya bar gidan. Ita kuwa sosai take ambatan Allah, dan ta fahimci a yanzu dai shi kaɗai ne gatanta. Wani irin sara take ji a tsakiyar bayanta bayan masifa da azabar ciwon da mara take mata, wannan yasa ta damƙe bedsheet ɗin gadonta, tamkar hakan zai sa ta daina jin azabar take ji. Tare da rintse idanuwanta tana cije labbanta. Sosai ta dafe gadon dan jin wani irin nishi yana zuwar mata. Baiwar Allah gaba ɗaya ta fitar da rai daga ci gaba da wata rayuwa. Sallamar maman Mus'ab ta ji kamar daga sama, don haka a take ta ɗan ji sanyi a ranta. Jin nishin Safna ƙuryar ɗaki yasa da sauri ta faɗa ɗakin tana faɗin, subhanallah, Safna abin ne ya zo, to Allah ya zama gatanki. Ta faɗa tare da kama hannun Safna tana faɗin, riƙe ni sosai ki nishi da ƙarfi, sannu kin ji? Maman Mus'ab ta faɗa cike da tausayawa yarinyar, don ita a ganin ta yarinyar ko aure bata isa ba, balle a je ga batun haihuwa. Dan a yanzu Safna ba za ta wuce 16 ba, ga haihuwar ta zo babu gata. Dan da so samu ne yarinyar ta haihuwa a asibiti saboda ta yi ƙarama sosai, sai dai tana roƙar mata Allah ya zama gatanta. Jin yadda Safna ta yi mata wani kyakkyawan riƙo tare da wani uban nishi ne ya sa ta dawo daga duniyar tunanin da ta dola, sai faman ambatar sunan ubangijinta take yi. Aiko cikin taimakon Ubangiji sai ga kukan jariri ya cika gidan, sai tsanyara kuka yake yi tamkar wanda ke nadamar zuwansa duniya. Alhamdulillah, Mama Musab ta faɗa tare da kallon Safna tana cewa, sannu Safna kin ji? Kin ga Allah ya kawo miki ɗaukin sa. Safna ma dai hamdala take ta faman yi a cikin zuciyarta, dan tabbas ya zama dole ta gode wa Ubangiji. Mama Musab bata bar gidan ba sai ta gyara yaron tare da uwarsa, sannan ta ɗauki yaron wanda ta cancare cikin kayan da Maryam ta bata. Sosai maman Mus'ab take kallon yaron wanda kallo ɗaya zaka yi masa kaga tsantsar kamarsa da mahaifiyarsa, dan kaɗan yake satar kama da mahaifinsa. Jin ƙarar babur ɗin Abdul ne ya sa maman Mus'ab ta kalli Safna wadda ke zaune gefen gado, dan har ta yi mata wankan jego, dan tsafta wanke ko ina na yarinyar, kasancewar tamkar ƙanwar take jin Safnar. Sannan ta yi alƙawarin haɗa mata magunguna waɗanda mace za ta dinga tsarki da su idan ta haihu. Ta ce tuni dai zan tafi gida dan na ji isowar mijin naki. Sai dai da safe zan shigo na ƙara yi miki wanka. Ta ce to shikenan, na gode sosai maman Mus'ab, Allah ya saka miki da alkhairi. Ta faɗa tana share hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata. A'a Safna, dan na miki abu bana so kina min godiya, ko baki ɗauke ni a yadda ni na ɗauke ki ba ne? Ta faɗa cikin sigar tambaya. Shiru Safna ta yi a ranta tana faɗin, dole ne in gode miki dan kin yi min abin da ba lallai ne ko ƴan uwana su iya min shi ba. Jin ta yi shiru ya sa maman Mus'ab ta ce to ni zan tafi Safna, Allah ya baki lafiya, sannan kar ki tsananta bacci saboda kin ga jaririn ki nan, ki kula da shi sosai kin ji ko? Gyaɗa kai ta yi alamar to. Maman Mus'ab ta kwantar da yaron ta fita. Kicibis suka yi da Abdullah ɗan ƙaramin tsakiyar gidan wanda ke ƙoƙarin shigo da babur ɗinsa, mahaifiyarsa na biye da bayansa dan tun a ƙofar gida ya sauke ta. Gaida mama ta yi a daƙile ta amsa cikin kallon banza. Abdul ya kalli maman Mus'ab ya ce wato ke dai baki da zuciya ko? Tun yaushe zan yi ta maimaita miki cewar bana son ganin ki a gidana, amma da yake gulma ce kin ki yin zuciya, to yanzu uwar me ya kawo ki? Ita dai maman Mus'ab bata kula shi ba, ta fita daga gidan dan ita ta yi alƙawarin ba za ta sake kula shi ba. Dan ta kula yana yin hakan ne dan ta daina taimaka ma yarinyar, domin kuwa abin da ta kula da shi duk wanda zai raɓi yarinyar nan da nufin ya taimaka mata to fa sai ya san yanda yayi ya ɓata maka rai har ka yi zuciya ka daina taimakonta. Wannan ya sa har mijinta ta hana shi kula Abdul ɗin suna masifa. Sai dai ta ce su dinga yi masa nasiha kawai, wataƙila zai canza mugun hali. Ni ba dan darajar wannan yarinyar ba, da ko mai kama da ni ba za ka gani a gidanka ba. Ta sake raya hakan a ranta. Da wannan tunanin ta isa gidanta wanda mijinta ke jiranta ya rufe gida dan dare yayi sosai. Batun ƙarfe 1 ake yi. Babu sallama mama ta yayi labulan ɗakin tana faɗin, to ke naƙudar ce kika shige wa uwar ɗaka? Dan duk zaton su har yanzu naƙudar take yi. Dan maman Mus'ab takaici bai bata damar faɗa musu ta haihu ba, ta ƙyale su idan sun shiga sai su gani. Dan a cewar ta ya bar yarinyar ne kawai ta mutu, dan dama ta kula ba ƙaunar ta yake yi ba. Da sauri Safna ta kalli tsohuwar, duk da ta so ta tashi amma ta ji ta kasa. Dan haka cikin zazzakar mar ta ce, mama sani da zuwa, shigo. Ɗakin mama ta shiga sai wani yatsa na fuska take yi. Ganin Safna zaune bakin gado ga jariri kwance a bayanta yasa ta dan washe baki tare da faɗin, a'a yar nan ba dai kin haihu ba. Kai masha Allah, Abdul shigo ka Ga jariri, yanzu sai ka daina min baƙin rai da masifa ko? Kaga abin Allah ta ma haihu da kanta, mama ta faɗa tana ɗaukar jaririn, don ko kula gaisuwar da Safnan take yi mata ma bata yi ba. Baya babu fallasa ya kalli yaron, kallonsa mama ta yi ta ce, wai kai har yanzu baka farin ciki da haihuwar nan ne ko me kake nufi? Mama ta yi tambayar tana kafe shi da idanu. Bai ce mata ƙala ba, ya zauna saman kujerar falon tare da sake tamke fuskarsa. Mama ta ce, ka je can ka yi ta ɓacin ranka, ni kam abin farin ciki na gani wallahi. Mama ta faɗa tare da zama akan kujerar falon ita ma, sai kallon jaririn take yi mai kyau da shi. Cikin fushi ya tashi ya nufi ɗakin, tana ganin sa gabanta ya faɗi. Kallonsa ta yi tare da faɗin sanda dawowa, ya ce munafuka, ai dole ki ce min sanda dawowa mana tunda zaki saka ni ɓarnar kuɗaɗe na. To wallahi bari ki ji, daga wannan bana buƙatar sake wata haihuwar, kin gane ko? Ya faɗa tare da kafe ta da idanuwansa waɗanda ke saka ta fargici. Da sauri ta gyaɗa masa kai alamar taji. Ya ce jibe kidan Allah ko kunya ba kya ji, a ce da ƙananan shekarun ki kin haihu, to ni ban isa tara zugar yara ba, dan ni ba sakare ba ne kamar ki. Sake gyaɗa masa kai ta yi alamar taji da addu'ar Allah ya kare mata lafiyar jikinta, dan gani take yi kamar zai iya dukanta. Haka dai yayi ta mata masifarsa, sai da mamansa ta zo ta lallaɓa shi sannan ya haƙura da zubar masifar. Safna kuwa kuka take sosai dan ba kaɗan ba maganganunsa suka dakar mata zuciya, sai dai babu yanda ta iya. Mama dai a gidan ta kwana sai tattalin jaririn take yi. Ga dukkan alamu ita dai tana yin wannan yaro, sai dai uban ne tun da ya kalle shi bai ƙara waiwayar yaron ba. Washe gari tun da safe mama ta ɗora mata ruwan wanka, shi kuma Abdul fita yayi daga gidan, dan mama sai korafin babu wannan babu wancan take masa, dan dama babu komai na amfanin. Dan haka gudun kada asirinsa ya tonu yasa wata zuciyar ta ce masa ya tafi kawai yayi siyayyar komai, wannan zai sa har ƴan uwanta su ƙara yarda da shi. Tun da safe kuwa sai ga maman Mus'ab, haka ta yi wa Safna wanka, sa'an nan ta tura Mus'ab ya je gidan Safnan ya faɗa cewar ta haihu, dan ta ce tana kiran wayar abbanta a kashe. Ai kuwa take haihuwar Safna ta zaga ƴan uwan Abdul da nata ƴan uwan. Abdul kuwa sayayyar kayan abinci yayi tamkar ba gobe, ko manja da man gyaɗa galan bibbiyu ya siyo, sai sabulan wanki da na wanka. Ai mamaki sosai ya kama Safna, a ranta kuwa kallonsa kawai take yi, dama yana da kuɗi irin haka amma yake barinta da yunwa. Ikon Allah, ta sake raya hakan a cikin ranta. Sosai maman Mus'ab ta yi wa yaron nan wanka, ta sanya masa kayansa. Maryam ce ta kira Safna, nan kuwa ta ɗauka suka sha hirarsu. A ƙarshe Maryam ta ce za ta zo ana yi gobe suna. Babban abin da ya ɗaga hankalin Safna shine yanda har yau kwana 2 kenan amma bata ga 'yan uwanta ba. Sake gwada kiran abbanta ta yi, ai kuwa sai gashi ta shiga. Cikin murya tamkar za ta yi kuka ta ce, Abba baka zo gidana ba, mami na ma bata zo ba, babu wanda ya zo min. Ta faɗa hawaye na gangarowa a gefen kumatunta. Sosai ran Abba ya ɓaci da jin babu wanda ya je ganin lafiyar yarinyar da kuma abin da ta haifa. Rarrashin Safnar ya yi sannan ya ce yana nan zuwa tunda dai babu wanda zai masa kara. Bayan kashe wayar ne ya nufi cikin gida, sosai ya zazzagawa matan nasa masifa, ya kai ƙarshen faɗan nasa tare da faɗin, yanzu da a ce ‘ya'yanku ne wallahi da yanzu Hauwa ta haɗe da zuwar muku barka. Wannan ai sai ta ga kamar kuna baƙin ciki da ita ne, ba kwa farin ciki da samun ƙaruwar ‘yar tata. Cikin takaici mama ta ce, a'a dakata fa malam, dama kai in dai al'amari na Hauwa ne ka iya kai ruwa ka yi tsaki a cikinsa, yo menene abin baƙin ciki a nan? Ta faɗa cikin sigar tambayar Abba tare da ya mutsa fuskar ta tana faɗin, yoshi talauci zan yi baƙin ciki da shi ko me? Aiko idan na rasa da wa zan yi baƙin ciki sai diyar Hauwa, wallahi na yi asara. Kenan ban gode da ni'imar da Allah ya yi wasu Suhaila ba kenan. Ga su can fa a ɗakunan su sai abin da suke so shi mazajen su suke musu. Yanzu haka gobe za a yi walimar buɗe sabon shagon mijin Aisha. Ai gaba ta yi gaba malam. Ka dai nemi masu baƙin ciki da ita amma ba ni da lantana ba. Ta faɗa tana ci gaba da aikin hura wutarta. Mamu ce ta karɓe zancen da faɗin, ke ni fa maman Suhaila ban iya nuku-nukun zance ba, kin san halina. Ki fito kawai ki faɗa masa cewar muna tsoron mu je a bar mu da yunwa ne. Dan mu harkar girma muke bi ba ta tsiya ba. Nan yaran mu suka je gidanta ko ruwan sha bata iya basu ba, kuma ba wai dan babu ba ne. Sai dan bakar rawar mijinta da makonsa, sai faɗuwa ta zo daidai da zama. Dama ita ma tana da niyyar rowar, dan haka wallahi sai mun yi niyyar zuwa za mu tafi. Mama ta faɗa cikin rashin ɗa'ar da suka saba yi masa. Bai sake kula su ba, ya fita daga gidan yana faɗin, idan dai kun haifu kar ku je barkar dan Allah. Sauran 'yan uwanta mata kuwa da aka faɗa musu haihuwar, wasu daga ciki cewa suka yi sai ranar suna, wasu kuma sun ce za su je barka.
Maman Maryam ta je har da wasu daga cikin 'yan uwan Maryam ɗin, dan yanzu sun zama tamkar 'yan uwa. Safina tana zaune a falonta ta ji sallamar su mamu, cikin farin ciki ta tarbe su, su kuwa sai faman dube-duben gidan suke yi, tamkar ba su taɓa zuwa ba. Nan idan su ya sauka akan tilin kayan abinci da sauran tarkacen kayayyakin amfani. Bayan sun zauna ne ta miƙa musu yaron. Ita kaɗai ce a gidan, don ko da suka zo mama ta koma gida, sai jefi-jefi maman Mus'ab takan shigo ta duba su. Sosai suka yaba da kyawun yaron. Tashi ta yi ta haɗo musu abinci, kasancewar tuwon shinkafa maman Mus'ab ta tuƙa mata. Nan mama ta ce, "A'a, mu kama ƙoshe muka fito daga gida." Mamu ce ta yi wa mama alama da ido tare da faɗin, "To sai dai idan zaki juye mana sai mu tafi da shi, kar a zo a gama rashe-rashe a gidan sarki muna saka loma." Mamu ta faɗa cikin sigar 'yar zolaya da 'yar dariya a fuskarta. Ai kuwa nan Safina ta ɗauko sabuwar kularta ta juye musu a ciki, sai daɗi take ji, don a duniya tana so ta ga ta faranta wa iyayen nata da kuma 'yan uwanta. Basu wani jima ba suka tashi, har ƙofar gida ta rako su, sannan ta dawo cikin gida. Mama ce ta kalli Mamu ta ce, "To wai menene amfanin karɓar tuwon nan, tunda dai na ga gashi can a gida mun baro, duk da dai wannan na shinkafa ne?" Ta ce, "Daɗi na da ke ba kya ganewa, to wannan tuwon har gaban malam sai ya kai, dan saboda shi na karɓo wannan tuwo. Ke dai kawai mu je gidan zaki sha kallo." Safna kuwa ɗakinta ta koma zama ta yi tare da ɗaukar yaron wanda ta ji ya fara tsanyar kuka. Abincinta ta soma ƙoƙarin bashi, duk da har yanzu bata iya ba. Ga bala'in zafi da take ji idan yana tsotso. Da ƙyar dai ta iya bashi ya sha. Ƙarar shigowar babar ɗansa ta ji wanda ya sa gabanta faɗuwa, don wannan ƙa'ida ne. Babu ko sallama ya shigo ɗakin. Kallonsa ta yi tare da faɗin, "Sanda dawowa." Wata uwar harara ya watsa mata wacce ta sa da sauri ta yi ƙasa da kanta. Cikin ɗaga murya ya ce, "Ke dakata, ni fa ban da kuɗin da zan yanka ma ɗanki ragon suna, don haka tun wuri ki san na yi, don gwanda tun wuri na faɗa miki gaskiya." Ji ta yi gabanta ya faɗi, sai dai bata ce masa komai ba. Ita babbar addu'ar ta shine Allah ya sa kada da ke ta, don ƙarfin hali kawai take yi ba ta da lafiya, don idan ta tashi jiri take gani, don haka ko kwakwaran motsi ta kasa yi. Haka dai ya ƙara ci masifarsa tamkar zai zauce, sai da ya gaji dan kansa sannan ya shige ƙuryar ɗaki. Sallamar sa Antu Suhaila ta ji, cikin sauri ta share hawayenta, don ta ne ta ji wani farin ciki ya lulluɓe ta. Cikin ƙarfin hali ta tarbe su don zazzaɓi take ji. Cikin muryar shagwaba ta ce, "Kai Antu Suhaila, yaron ku yayi fushi da ku ai." Dan taɓe baki Suhaila ta yi tare da faɗin, "Ke kin san fa zuwa gidanki sai mutum ya cika cikinsa dan ba ku da abinci." Abdul da ke jin mai Suhaila take faɗa ya fito ƙuryar ɗaki yana faɗin, "Ko kuma bata ba ku idan kun zo ba, amma ni gidana babu yunwa, ki kalli can," ya faɗa yana nuna tilin kayan abincin da ya jibge. Ya ce, "Duk wata nake sayayyar kayan abinci, saboda haka kada wata ta sake kiran gidana da gidan yunwa." Ita dai Safina shiru ta yi tana mamakin ikon Allah a ranta. Suhaila ta ce, "To ke Safina, menene ribar ki da kike ɓoye kayan abinci kina sakawa ana zagin mijinki akan baya baki abinci?" Ita dai babu bakin magana, dan ko rantsuwa za ta yi ba za su yarda da ita ba. Jin ta yi shiru ne ya sa Zabba'u ta ce, "Ke mu dai abin da ya kawo mu mu tafi. Kin san na faɗa miki za ku raka ni gidan ƙawata Bilkisu matar Honorable, kin san yanzu ƙawata ce." "Eh, haka ne fa," Suhaila ta faɗa tare da shiga falon, dan duk maganar da suke yi ba su shiga tsakiyar ɗakin ba, suna tsaye ne ta bakin ƙofar. Bayan sun shiga ne ta ba su jaririn. Kicin ta shiga ta haɗo musu abinci ta kawo musu. Ganin tuwo ne yasa suka ce sun gode. Cikin rashin jin daɗi ta ɗan kwaɓe fuska tana faɗin, "To Anti Suhaila, ko za ku jira in dafa muku wani abin?" Ta faɗa tare da kallon su don jin me za su ce mata. "A'a ke, mu fa ba da yunwa muka zo ba, ki bar kayanki zai miki amfani zuwa gaba," ta faɗa tare da miƙa wa Safna yaron tana faɗin, "Mu za mu tafi, Allah ya raya ya kuma baki lafiya." Karɓar yaron ta yi cikin rashin jin daɗin yadda 'yan uwan nata suka ɗauke ta, ko me yasa suke mata hakan oho, gani take tamkar ba su ɗauke ta a yanda ita ta ɗauke su ba. Haka dai babu yanda ta iya har ƙofar gida ta raka su, sai mamakin su take yi yanda suke bin umarnin Zabba'u dan kawai mijinta ya fi nasu rufin asiri, dan shi ma ma'aikaci ne. Yanzu haka ta ji an ce ya samu aiki a wani kamfani da ke Abuja na wani ɗan wasan ƙwallon ƙafa. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.